Azumi shine mutum ya ki cin abinci, ya ki cin shan ruwa, ya ki jin daɗin rayuwan kansa. Nishaɗinka ka bari, abincin da kake ci mai kyau za ka bari, ruwa ma ba za ka sha ba, amma za ka yi ta bimbini ne. Abincinka shine maganar Allah, abincinka shine addu'anka. Azumi. Idan mutum baya cikin sabontakar Ubangiji, ba zai taɓa yin azumi ba. To menene addu'a? Addu'a shine yin magana da Allah. Idan mutum sabo ne a cikin Kristi, dole ne ka sabunta rayuwanka ta wajen yin azumi tare da addu'a. Waɗansu suna yin azumi domin an ce su yi azumi, ba su san manufan menene yin azumi ba. Yin azumi shine ka mika kanka, ka saranda, ka ce, "Ubangiji, ni ba zan iya ba, kai ne ka ɗauki ragamacin shugabancin zuciyata." Idan mutum ya mika duka zuciyarsa ga Ubangijin Allah, yana magana da Allah, dole ne ya samu dangantaka mai kyau. Amma idan kana yin azumi ne domin an ce ka yi, kuma kai baka san manufan yin azumi ba, baka san yaya ne zaka samu albarka a cikin wannan azumin ba, zaka bata lokacinka, zaka yi rayuwa ne cikin yunwa da baya da albarka. Waɗansu suna yin ada cikin an ce a yi azumi ne, suna yin azumi domin mutane su san da cewa ai wane ya yi azumi. A Kiristanci ya kamata kai ne da Allahnka ka san ga abin da kake yi. Waɗansu suna yin azumi domin wata matsala ko damuwa.